Akwai ranar da ɗan adam ya ƙirƙiro a nan wadda ta sabunta matsayin bajintar duniya da kwamfutar da ke gudanar da lissafin lamba mafi ƙanƙanta, wato quantum computer ta farko a duniyar mu. A nan ina hira da mutum-mutumin inji, ina hira da kaina cikin ƙirƙirarriyar duniya. Domin ƙara ganin fasahohi masu ban mamaki da za su sauya duniyar mu, sai ku kasance da ni cikin shirin Kwaɗon Baka don mu zagaya cikin birnin Hefei wanda aka fi sani da birnin kimiyya da fasaha na ƙasar Sin. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Kwaɗon Baka. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. A yau shirin namu ya zo birnin Hefei na lardin Anhui na ƙasar Sin. Wataƙila da yawa daga cikin ku masu kallo ba su san birnin Hefei ba. Hakika shekaru 20 da suka gabata, wannan birni baya daga cikin birane 80 na ƙasar Sin masu ƙarfin tattalin arziki. Amma cikin shekaru 10 da suka gabata, wannan birni ya zage damtse inda ya shiga cikin jerin ƙasashe 20 na farko masu ƙarfin tattalin arziki a ƙasar Sin. Menene dalilin wannan nasara da ya samu? Amsar ita ce ƙirƙire-ƙirƙiren fasahohi. Wannan shine wuri na farko da aka yi wa lakabi da kirkire-kirkire a ƙasar Sin, wato ɗakin kirkire-kirkire na Anhui. A wannan wuri za mu iya ganin nasarorin da aka cimma a fannin ƙirƙiro ingantattun fasahohin zamani a Hefei. Kwaikwayon hasken rana, kwamfutar quantum na farko a duniya, tauraron ɗan adam na sadarwa na quantum, gilas mafi siranta a duniya da tarin wasu mutum-mutumin inji. Malama Mai, me yasa ake kiran wannan na'ura da kwaikwayon hasken rana?
它其实内部的工作原理就和我们真实的太阳是类似的，也是采用我们的核聚变这样的一个工作原理。
Ranar da ɗan adam ya ƙirƙiro tana samar wa jama'a makamashi ta hanyar kwaikwayon haɗewar sassan sinadarin nukiliya ta rana a duniyarmu. Irin wannan makamashi yana da aminci da tsafta kuma ba zai ƙare ba. Idan ya maye gurbin makamashin da ake amfani da su yanzu, zaman rayuwar bil'adama za ta sauya matuƙa. Ranar da ɗan adam ya ƙirƙiro ta ƙasar Sin ta fito a birnin Hefei, kuma fasahohinta suna ci gaba da sabunta matsayin bajintar duniya. To, yaya za ki kwatanta min matsayin wannan na'ura a duniya?
它在世界上目前是全球首个全超导托卡马克。
Fasahar lissafi ta quantum za ta canja kimiyya da fasaha mafi inganci a duniya. Tauraron ɗan adam na sadarwa na fasahar quantum na farko a duniya, kwamfutar fasahar quantum ta haske ta farko a duniya. Da kwamfutar fasahar quantum ta Zuchongzhi an samu sakamako da dama a fannin fasahar quantum a lardin Anhui. Maraba da zuwa ƙirƙirarriyar duniya. Da farko zan ƙirƙiro kaina ko kuma zan kwafi kaina. Maraba. Barka dai. Ni hao. Na gama, yanzu bari mu duba me na yi. Wow, gani Fa'iza ta asali, me za mu kira wannan Fa'izar? Ƙanwar Fa'iza ko kuma ‘yar uwarta gaitakar Fa'iza? Hello. Ɗazu na ƙirƙiro Fa'iza ko kuma in ce na kwafo kaina, yanzu kuma zan sanya ƙwaƙwalwata cikin wannan mutum-mutumin inji. Bari ku gani. Hello. Wannan mutum-mutumin inji akan yi amfani da shi ne wajen gudanar da ayyuka masu haɗari, kamar a ce ceto mutum daga ƙarƙashin ƙasa ko kuma kashe gobara. Wato waɗannan ayyuka suna da haɗari yadda mutum ba zai shiga ba, sai dai a tura mutum-mutumin inji ya je ya gudanar da waɗannan ayyuka, sannan mutum ya sarrafa daga waje. Birnin Hefei ya yi suna wajen sabunta fasahohin samar da fuskokin kayayyaki ko kuma screen. Mun san cewa kaurin gashi na tsakanin micrometer 40 zuwa 50, amma gilashin da ke cikin wannan leda bai wuce micrometer 30 ba. Ana iya lanƙwasa wannan gilashi, sannan kuma ana iya amfani da shi a matsayin screen na waya. Ya dai, kayayyakin kimiyya da fasaha na birnin Hefei sun baku mamaki ko? Daga bisani kuma za mu ziyarci kamfanonin ƙirƙire-ƙirƙiren kimiyya da fasaha guda biyu da ke kan gaba a fannin fasahar kwaikwayon yanayin tunanin ɗan adam, wato AI, da ke birnin Hefei, domin ƙara fahimtar amfanin kimiyya da fasaha.
Yanzu zan jagorance ku zuwa wani kamfani da ke da ƙwarewa kan fasahar sauti. Taken wannan kamfani shine saurari buɗewar furanni, wanda ke nufin cewa yana da matuƙar ƙwarewa kan fasahar sauti. Hello.
Hiya. Our iFly Tech, iFly Rack can support more than 60 languages, transcriptions in real time. Maybe we can show you for the product.
Alright.
各位看到这个，我们叫它讯飞听见会议系统，它是全球首次机器转写超过人类速记员的技术成果。像我现在正在说话，它就能提取实时的录音，转写成文字。
Wannan mutum-mutumin inji ko kuma na'ura tana iya tattarawa tare da bambance muryoyi. Ana amfani da ita a kamfanoni ko masana'antu. Misali, idan ta ji wani sauti da ke bayyana cewa inji ko kuma lantarki na da matsala, nan da nan za ta gane ta kuma bayar da gargaɗi. Irin wannan sauti dai mutum baya iya ganewa, amma wannan na'ura tana iya ganewa. Yanzu bari mu gwada sarrafa ta mu gani. Wannan na'ura ta yi kama da kare ko? Ina ɗan jin tsoron ta kamar kare. Kamfanin iFlyTek shine kamfanin kimiyya da fasahar AI mai nazarin murya. Kamfanin ya samar da manhajoji iri-iri da suke iya ganewa da fassara muryoyi. Fasahohin su ne ke kan gaba a duk faɗin duniya. Masu kallo, irin wannan fasaha yanzu tana da matuƙar inganci. Ko kun san manhajar ChatGPT da ta shahara a duniya? To wannan ita ce manhajar ChatGPT amma ta ƙasar Sin da ake kira da Spark. Zan iya mu'amala da ita a fannonin rayuwa daban-daban. Yanzu dai bari in gwada mu'amala da wannan manhaja ta Spark. Can you please draw a picture of African children dancing? Kun gani masu kallo, hakika wannan ba wai hoto ba ne, ƙirƙirarriyar basira ce ta AI ta zana wannan hoto. AI na iya biyan buƙatunmu, dukkan abubuwan da muke tunani tana iya tabbatar mana da shi. Ɗazu mun ziyarci kamfanin da ke da ƙwarewa a kan sauti, yanzu kuma za mu je kamfanin da ke da ƙwarewa kan gani. A tunaninku, idan aka sanya ƙwaƙwalwar ɗan adam a cikin inji, waɗanne irin abubuwa masu ban mamaki ne za su faru?
我们主要去研究这个人脑的一些基本构造。我们希望将人脑的这种智慧，将智能化的技术应用到国家电网业务当中。
Kwaikwayon tsarin tunanin bil'adama da sarrafa wani mutum-mutumin inji da ke iya yin tunani da koyon ilimi kamar yadda ɗan adam suke yi, wannan shine kimiyya da fasahar AI. Wannan kamfani ya yi amfani da fasaha a fannin ganin abubuwa, ya kuma samar da wata fasahar AI da ke sa ido kan tsarin samar da lantarki, wanda ya kasance abin koyi ta fuskar amfani da fasahar AI a fannin makamashi.
Okay, you can see now we ask him to find out where is the fire point. Here's the answer. You know, it labels the fire points in this ground. Yeah.
Kamar yadda kuke gani, na'urar ta gano inda wannan gobara ta tashi. Wannan fasaha na iya gano matsaloli cikin minti 2 ko 3, abinda zai ɗauki ɗan adam yini guda cur kafin ya gano. Wannan ingantacciyar fasaha da ke cikin wannan na'ura na iya bibiyar wurare daban-daban ba tare da ɗan adam ya riƙa bibiya ba. Idan kana son ka fahimci ƙasar Sin, to za ka so farawa da birnin Hefei, domin wannan shine sabon birni mai tasowa a fannin ƙirƙire-ƙirƙiren fasahohi. Haka kuma a nan za a iya ganin sabuwar fuskar ƙirƙire-ƙirƙire ta ƙasar Sin. Idan kana son yawon buɗe ido a ƙasar Sin, to ya kamata ka ziyarci Hefei, domin a nan ake ƙirƙiro sabbin fasahohin da za su sauya rayuwarmu a nan gaba. Shirin Kwaɗon Baka kenan na yau, sai mun haɗu da ku a wani sabon shiri na gaba.